Da na ji wannan raddin na ilimi da Young Sheikh ya yi ma Jalo Jalingo akan makomar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kawai sai na tuno da wani labari a cikin littafin Magana Jari Ce. Wai shi banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi. Wato gaskiya yaron nan ya biya ma mutumin nan karatu yanda ya kamata. Yaro ƙarami, amma in ka ji yanda yake biya masa karatu, kai ka ce ma bai taɓa zuwa makaranta ba. Dan Allah da Annabi ku saurara ku ji.
Asalin aka ce uba, uban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan baffansa Abu Talib, baran da Annabi ya kira baffansa babansa.
Dan uwan mahaifi akan ce mishi baba. Har manzon Allah ya haka akan Abbas. Manzon Allah ya ce ruddu alayya abi, ku dawo min da babana. Mahaifin shi ai Abdullahi ne, Sayyidina Abdullahi, kuma ai ya rasu kafin mahaifin manzon Allah. To kuma shi Abbas ai yayan ma mahaifin manzon Allah ne, amma manzon Allah ya ce a dawo mishi da babana. Manzon Allah ya ce ku dawo min da babana, kuma gashi Abbas. Wa qala fihi haza baqiyat abi. Manzon Allah ya ce duk sauran iyayena duk sun rasu, wannan shine ko ya rage min daga cikin iyayena. Kuma gashi shi ba mahaifin manzon Allah ba, amma kuma manzon Allah ya ce mishi abi, babana. Wa qawlu, kuma manzon Allah ya ce to ka sani al'amru rajul sunu abi, amman mutum yana zama a matsayin baba, akan ce mishi baba. Manzon Allah ma sai da ya ce haka. To saboda haka kaga anan ammi ake nufi a wannan aya. To saboda haka ba za a ce ai mahaifin Annabi Ibrahim ake nufi ba. Jimalan Fakhruddin Razi maka bayani da kyau. Gida cewa aidan ya tamilu anna Azara kana walidu ammu Ibrahim alaihi salam, wa haza qad yuqalu lahu abu. Fa hakaza ja'ala Allah ta'ala Isa min zurriyyati Ibrahim, ma anna Ibrahim alaihi salam kana jaddan li Isa min qibal al-um, fi qawlihi ta'ala min zurriyyati Dawud wa Suleiman. Cewa malam dai ya ce to shi dai abin da zai faɗa a ƙarshe shine ya ce zai iya zama shi Azara mahaifin Umailatu ce, domin ji cewa Umaila ita ce wace mahaifin Annabi Ibrahim. To malam ce zai iya zama Azara shine mahaifinta, ba dai mahaifin Annabi Ibrahim ba, ila shine mahaifinta, domin cewa ai shi ma wanda ya haifi mamanka akan ce mishi baba. Malam ce to kila ai zai sa Annabi Ibrahim ya ce Allah ya ce iz qala Ibrahim la abi, kila ma shi abun maman shi zai sa ga malam ce zai iya zama haka, tunda shi ma akan ce mishi baba. Malam ce to kila ka ne, domin cewa kamar Annabi Isa Allah ya sanya shi da cikin zuriyan Annabi Ibrahim, kuma gashi Annabi Ibrahim kakan shi ne ma ta gurin uwa, amma Allah ya sa shi daga cikin 'ya'yan Annabi kuma Ibrahim, inda Allah ya ce min zuriyati Dawud wa Suleiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa ka. To saboda haka ai shi Annabi Isa Annabi Ibrahim kakan shi ne, amma sai Allah ya sa shi da cikin kai 'ya'yan shi. To saboda haka kaga ma wani in dai kai mutum kakanka ne ko da uwa ne, zaka ce kana cikin 'ya'yan shi, shi babanka ne, kai babanka ne, tun daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To saboda haka wannan duk yana nuna mana ma'anar Malam Fakhruddin Razi zai nuna maka Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Ya ce to a nan gurin dai fassabitu, magana mafi tabbata ya zo a cikin littafin Malam Imam Baihaqi da kuma littattafan Nasara bisa ga cewa akan tarihin Annabi Ibrahim nasuban shi, a yi cewa to shin wai waye mahaifin shi, da kuma Malam Baihaqi ya faɗa a cikin Dalailin Nubuwa ya ce huwa Ibrahim bin Tarihu bin Nahur bin Ra'u bin Salihu bin Falihu bin Abiru bin Shalihu bin Arfaqashadu bin Sam bin Nuh bin Lamaku bin Mutaushalaku bin Akhnuku bin Yarud bin Mahlayilu bin Qainana bin Anush bin Shu'is bin Adam Abul Bashar salawatullahi wa salamuhu alaihi. To ya zo a cikin Dalailin Nubuwa, shi mai Dalailin Nubuwa Malam Baihaqi kenan, ya ce abin da ya tabbata shine shi Annabi Ibrahim dan Taruku ne, Taruku kuma dan Nahur, Nahur shi kuma dan Ra'u, haka har bin Malayilu bin Qainana bin Anush bin Shisu bin Adam, har zuwa ga Annabi Adam. Malai na nuna maka cewa shi ma nasaban Annabi Ibrahim dukan tsarkaka ne. Kaga yana nuna babu Azara kenan Tun daga su ma 'yan littafin da dai su ma sun nuna haka, ahal kitab sun nuna haka tarihu ne. Shi ma malam mai Dalailun Nubuwa ya nuna cewa tarihu ne, shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba Azara ba. To duk waɗannan su ne hujjojin da suke nuna mana cewa Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, tarihu ne. In ma ba a da tarihin ba ne, mai malam Fakhruddin Razi ya ce wani mutum ne dai, amma ba dai Azara ba, ba dai kafiri ba, a zaɓi musulmi dai, ba dai a ce Azara ba, in ji shi, ce ba za a danganta haka da shi ba, in ji malam Fakhruddin Razi. Saboda haka wayannan sun zo a cikin irin tafsirin tafsir Mafatihul Ghaib ni Sheikh Fakhruddin Razi. A wannan tafsiri nashi ya faɗa wayannan hujjoji, kuma da cikin Kitab Maqdas ya zo a cikin haka, Al-Ahadul Qadim, Nassul Kamil lil Injila bi lugatil Arabiyya. Ya zo a littafin Injila wanda na da ba na Turanci ba, wannan su an yi shi ne da na Larabci, da yaren Larabci aka fassara shi. To su ma ɗin ya zo cewa mahaifin Annabi Ibrahim tarihu ne. Saboda to kaga ko magana ta ƙare, tunda mun san lokacin yanzu kenan mako wanda aka yi da Turanci aka juya shi da Larabci, an tabbatar da tarihi ne ba Azara ba.
Kai, wato Young Sheikh, gaskiya ka burge ni sosai. Allah madaukakin sarki ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara maka albarka, kuma Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da zai baka mamaki, 'yan izalan nan fa ba wai ba su san wannan karatun bane ba fa. Wallahi da yawan su sun san shi. Sun sani. A'a, menene kawai abin da suke so shine su jefa tawaya, su zagi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su jefa tawaya a cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su dai kawai dai kada a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa sun tsira. Ta yanda su suka yi baran-baran da iyayensu, suka ce iyayensu arna ne mushrikai, to haka suke so su tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma haka ne. Kaga hakan sai ya zama kamar sun naɗa tabar makunya da hauka ne. Ai suna nuna cewa to ai annabi ma iyayensa ga yanda suka koma. To su menene dan sun kafirta iyayensu? Mutane da yawa hatta a cikinmu ba su gane me yasa 'yan izala suke kafirta iyayen manzon Allah ba. Da yawa ba su gane ba. To wannan shine sirrin. Wallahi duk sun san wannan karatun. Ko ƙaramin ɗalibi ya san cewa kalmar abu ba dole sai wanda ya haife ka zaka kira da abu ba, ko a Hausa ba dole sai wanda ya haife ka zaka kira da babu ba. Ba dole bane ba. Ga yana a cikin Alkur'ani wurare da dama. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ka gani, aba'ika suka ce, amma kuma har da kakanni sun sako cikin aba'u. Aba'u jam'i ne na abu. Ga yanan hadisai daban-daban. Ga yanan ayoyi daban-daban. Annabi Ibrahim iz qala li abihi Azara. Azara ba shine mahaifinsa ba. Dalili kuwa shi Azara da farko ya rinka yi masa istighfari, yana neman masa gafara Allah. Allah madaukakin sarki ya hana shi, ya hana shi. Amma kuma can a ƙarshen rayuwarsa kuma bayan ya haifi ‘'ya'ya an gama gina ɗakin Ka'aba da sauransu, ya zo yana addu'a. Ko? Kuma a cikin addu'ar ya roƙi Allah maɗaukakin sarki ya yi wa mahaifansa gafara. Ka gani? Ka gani? To wannan zai nuna maka ashe abu ɗin nan abihi Azara da Allah ya faɗa ba mahaifinsa ba ne. Duk fa sun san wannan karatun. Amma shi kansa Annabi Ibrahim ɗin suna haƙiƙica cewa Azara shine mahaifinsa, saboda su dai fa burinsu ala dole su jefa kafirai a cikin tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma mun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tun daga kan Annabi Adam har zuwa mahaifinsa, Allah bai taɓa saka mutumin banza ko kafiri ko fasiki ba. To su abin da ba sa so kenan. To Young Sheikh, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara maka lafiya. Mun ji daɗi mu masoya Annabi da wannan karatun. Ƴan uwa, karatun ba iyakarsa kenan ba, zan ci gaba da kawo muku shi, zan yi muku part 2, zan yi muku part 3, saboda ku ji yanda ya daka shi ya nika shi da hujjoji. Kai, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.